Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin shirin namu na Kallabi tare da ni mai gabatarwa Ummu Kulsum Abdulkadir. Kamar yadda kuka sani, shirin Kallabi shiri ne da muke kawo muku a kowane mako. Shirin Kallabi shiri ne da muke tattaunawa da jaruman mata waɗanda suka jajirce wajen gina sana'arsu kuma suka yi nasara a cikinta. Haka zalika a yau ina tafe muku da ɗaya daga cikin waɗannan jajirtattun mata, amma kafin in gabatar muku da su za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za ku ji ko wane ne, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu takaitaccen lokaci. Kamar yadda nake gaya muku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda a yau nake tafe muku da ɗaya daga cikin waɗannan jajirtattun mata wacce ta kasance tana saida wato kayan ashobe ne na amare da kuma ƙawayen amare da duk dai dangin amare da sauransu, wato abubuwan da biki take saidawa, wato Hajiya Hauwa Aminu wacce aka fi sani da Ashobi by Hauwa. Bari mu ji daga bakinta. To, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To Hauwa, za mu so mu ɗan ji takaitaccen tarihi a kanki.
Sunana Hauwa Aminu Bandoma. An haife ni ne a Adamawa State, Yola. Na yi makaranta a can. Na yi nursery na a Yola Model. Sannan na yi secondary school ɗina a Darul Arkam Islamic Institute, Yola. So na zo na ƙarasa a Chiroma Ahmad da ke Dini. Na yi university a Modibbo Adama University, a can na gama. And brand name ɗina Ashobi by Hauwa. Ina sai da ashobi ne na aure, regarding to friends, ƙawayen amarya, family and friends haka, sisters, anything relating to ashobi dai haka, and bridal fabrics, duka dai muna sayarwa.
Masha Allah, to me ya jawo ra'ayinki kika fara wannan sana'a?
Eh to, lokacin dai ina son business dama, to be honest, tun da na tashi ina so na ga na zama independent haka. To because ina makaranta ban samu opportunity ba, bana so kuma in yi abin da zai ɗauki attention ɗina daga school. To shine aka tafi hutun lockdown, lokacin hutun COVID. And I have nothing to do at home. Kawai mutum yana zaune ya tashi ya kwana ya ci abinci ya bacci. So this is the reason sai na ce, okay, let me use the opportunity. Then I started the business. Kawai sai na fara ashobi.
Masha Allah. To a lokacin da kika fara, ko in ce kafin ki fara, akwai wani ƙalubale da kika fuskanta?
Yes, of course, of course, yes. Sanda na fara business ɗina, gaskiya, to be honest, na samu challenges na suppliers because kaya ne ashobi nake sayarwa. You see, I need, like, ya kamata in zan yi supplying kaya, zan yi supplying kaya from aspects inda zan samu kaya irin 100 pieces ma kala ɗaya. Yanzu kamar kayan jikina zan same shi da yawa a wurin, ba kaɗan kaɗan ba. So lokacin da na fara business, ba ni da wannan direct access to any textile company wanda zan yi supplying kaya. So ina sayan kaya ma daga wurin vendors ne, wurin retailers. First of all, suna ƙara mun price. Dole ne in ta siya a wholesale za ta bani a retail price. Kin gane? So ni kuma in na zo na ƙara price ɗina zai yi tsada da yawa. First of all. Secondly kuma zan zo ina neman kaya, zan ce, okay, I want these 20 pieces. Client za su ce min suna son ashobi 20 pieces. Zan je, I will make sure that vendor A akwai, yes, sai na yi payment 20 pieces. Za a zo daga baya ana ce min, a'a hajiya, wallahi kayan nan bai kai 20 ba, 18 pieces ne. So kin ga ashobi kuma ko da ɗaya ne ya zama babu, dole sai an nema. Ehen, akwai problem. So a dalilin two pieces out of 20, some clients will decide to, okay, let me just look for other person. Wani kuma zai ce, okay, kai, dole dole sai an nema mishi two pieces na ya zama 20.
Sosai.
And someone will tell me that definitely sai dai a sama musu wani iri zani amma ya zama the same company da wancan, which abin zai baka wahala. Na dinga samun problem sosai. Wasu clients ɗin ma gaskiya suna tafiya idan sun zo, wanda zai ce maka yana son 25, 30, a ce a'a, ina da 17, ba sa so su ɗauka su je wani wurin su nema. Za su ce kawai they'll just decide to let me look for the other person. So gradually, gradually I've been na samu issues gaskiya sosai. Na losing a lot of clients lokacin sabida gaskiya bani da direct supplier da zan samu wannan such kaya da yawa.
Gradually, gradually ne na zo na samu access to company of textile, different companies. Ina supplying kayana wanda zan iya samun 100 pieces, 200 pieces ma at a time. Ba sai na sha wahala ba, kuma price is very friendly. Ba sai na wani adding ko wani abu ba. Gaskiya this is the challenges that I going through. But alhamdulillah yanzu everything is sorted out.
Masha Allah. To a yanzu da kike ciki kuma fa?
Eh, na samu, gaskiya na samu problem da wata bride last year. Ta zo, ina sai da saƙi fabric ɗin nan, Fulani attires wanda mata yanzu suke using da shi a traditional events haka and programs. So last year, mutumin da nake siyan saƙi a wurin shi yana mun supplying saƙi. As of lokacin ma kenan ban samu direct supply na saƙi ba. So shi yake mun supplying na saƙi. Yarinyar ta zo ta yi min magana, ta ce min da Allah ta min magana Instagram, ta karɓi number na ta yi min magana WhatsApp, ta ce min tana son saƙi. Na ce mata okay, it's okay. First of all ma ta ce min rent take so, na ce mata no, ni bana ba da rent, sayarwa nake yi. Sai muka yi magana dai, na ce mata ni sayarwa nake yi, gashi gashi. To mutumin ya saida min saƙi ɗin irin na siya a wurin shi without knowing that 4 yard ya sayar min. Kuma ya ce min 4 yard ɗin wai zai ishi bride, like riga, zani, gele, ɗan kwali, which is impossible.
Sosai ma.
Na sayi abu, ni ban san kan abun ba. Shi kuma ya sani sosai, yana sayar min kaya, of course. Head and Shoulder shi ke min supplying, saboda ni ban san inda zan same su ba lokacin as a new wannan kenan, saƙi seller. So ya kawo min na siya dai, na zo yarinya ta ce min tana so, na sayar mata a price ɗin da ta ce min tana son rent, na ce mata no, babu rent, but this is what I have on ground, if you can afford. Ta ce min okay, tana so, na mata discount because auren ta saura 4 days lokacin. Kin ga it's very urgent and there are so much things on her head. Sai ta ce mini to ba matsala, na mata ragi sosai na gaya miki. Yarinya ta siya, sai ta roƙe ni, ta ce dan Allah in taimake ta. Na ce for what? In taimaka in ba ma tela na ya ɗinka mata because gaskiya she's very busy kuma bata san waye za ta ke ɗinka mata ba. Na ce mata it's okay. Na ɗauki kaya na bawa 'yan aike na suka kai tela na ya ɗinka mata, na bada description already, dama ana sun san yadda ake ɗinkawa, aka ɗinka mata kaya aka kawo. Na ce to ta aika a zo a karɓa, ta aika aka zo aka karɓi kaya aka kai mata. Da aka kai mata kayanta, ta buɗe kaya kawai sai ga call later on. Ta kira ni a waya, wai me wannan, zan bata kayan nan fi sabila ban da hankali ne, ban san me nake yi ba. Ya zan bata wannan kayan, hauka ne a kaina. Kayan nan ne za ta sa ranar aurenta, ya za ta fara sa zanin nan ya mata ƙarami, rigar ya mata ƙarami. Zagi kan zagi, magana kan magana. Ni shiru ban ce komai ba. Ta gama maganganunta, na ce mata what happened? Ta fara narrating, ai kayan nan yayi kaɗan, zan rantse da Allah yanzu wannan 8 yard ne. Ce mata of course it's 8 yard because ni na san 8 yard na siya, price na 8 yard na bayar. Ce mata of course it's 8 yard, it's 8 yard, kuma ban ga ɗinkin ba. One of the mistake da na yi kenan. Da aka dawo, I'm very busy, na ce ta aika kawai a je a karɓa mata. Aka ta dinga holo ta inda take hawa ba nan take. Na ce mata yanzu za ta dawo da kayan nan gida, ita ba ta so a bata kuɗi. Na ce it's okay, ki aika sister ki ta kawo kayan, ban ma ja da ita ban ce ta aika a kawo kayan gidanmu yanzu ina jira aka kawo kaya. Na buɗe kaya na ga kaya, na ce no, this is impossible, kayan nan ba zai mata ba. Kai sai na kira ta a waya, na ce mata just send me your account number. Ta tura min account number da haka na maida mata kayan kuɗinta. Na ajiye kayana. Na kira shi wanda kin ga dai ba fault ɗina bane. I have no idea on it.
Sosai ma.
But amma definitely abin ya min zafi because na san yarinya har yau har gobe she'll be thinking that ni na mata.
ke kika
First of all, my business have been ruined. Kin gane ruin ɗin shi, like za ta ga fault ɗina ne tunda ina sayarwa, she trusted me. Ni kuma na yi trusting na supplier na. Na kira shi, na ce mishi ya za ka yi min haka, waye waye, dinga bani haƙuri, ya dinga bani haƙuri. Shi ma a sai lokacin he's broke. He's very broke, kuma magidaci ne. Babban mutum ne ba. Wallahi ashe he's very broke, bai da kuɗi, ya rasa yadda zai yi, shi sa yayi wannan abun. To gaskiya na samu problem da na yarinyar wanda abun ya min zafi, kuma ya ɗan yi touching na business ɗina, amma dai alhamdulillah na mayar mata kuɗinta. Na san dai ba kowa zai understand ba, ba kowa ne zai gane cewa eh, this is not my fault, it's his fault ba, amma dai ni na mata understanding iya abin da na sani. Shine problem ɗin da na samu, na taɓa samu ma da client.
Cikin business ɗinki. To yanzu kuma ya kika yi tunanin wato ki gyara wannan matsalan?
Da kika samu ɗin?
From then gaskiya na daina siyan kaya a wurin shi. Ban sake samun problem da wata client akan wannan ba, because na samu supplier, na tsaya na nema, na sa an nema min asalin wanda suke saƙi da hannun da kansu. Ba wai in je in siya a gurin wanda yake siyarwa ba. Asalin wanda suke saƙin da kansu suke zama su saƙa su. Su yanzu nake dealing da su. I have no problem with that. Zan kira su in ba su colour su yi mun exactly abin da nake so. Ban sake samun wani problem ba. Har sai mun delivery har inda nake.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Masha Allah. To a yanzu kenan in har amarya tana buƙata kenan za ta ki ba wa telan ki ne ɗinka mata komai, sai dai komai aka mata a ɗinke koko?
Mm-mm, babu gaskiya. Ni fabric ne nake siyarwa. Kawai dai wasu bride ɗin suna neman favor a wurina, "Please Hauwa, ki taimaka min tunda kina business, kin san amare abubuwa yana musu yawa." Sai su ce to dan Allah ki ɗan lokacin ma taimako kawai na mata. Bana karɓan kayan mutum ɗinka mishi. From then ma ban sake ba. In karɓi kayan mutum ɗinka mishi ma, mm-mm. Gaskiya bana ɗinki, sai dai zan iya referring naka, "Okay, this my friend is doing, tana fashioning designing," ce, "Okay, look for her, ga number ta, ki mata magana za ta yi miki." But I don't do that. Fabrics ɗin dai kawai.
Masha Allah. A yanzu to kin san masu irin wannan sana'an suna da yawa haka. To me za ki iya cewa ya bambanta naki da na sauran?
Yes, of course. Dama kin san kowane business akwai competitors.
Sosai.
Ba wani business ɗin da mutum zai tashi ce yau yayi shi kaɗai yake yin shi. The first ma reason ɗin da ya sa ma na fara yin ashobi is because gaskiya, to be honest, duk da dai akwai mutane, amma bara ki ce a cikin 100%, bara ki ce ya kai 50, bare wuce 50% bane of people da suke yin ashobi. Sai ki ga gari ɗaya bai fi a samu mutane biyu uku bane suke sayar da ashobi.
Haka ne.
So the only thing I do is that ina trying packaging. Idan na zo yin packaging kayana, I'll look a unique way haka, kin gane, da zan yi packaging na kayana irin ya zama dai akwai bambanci, kar ya zama kamar na Mr. A and B. You understand? Haka nake bambantawa.
Gaba ɗaya. A yanzu idan yawanci mutane suka tashi suna haɗawa da na ƙawaye, kin san yanzu yayin da ake yi kenan, za a haɗa wato ashobe na ƙawaye haka, a sa shi a kwali, a haɗa shi a da kayan kamu, duka dai anko da ake. Ke ma kina irin wannan ko kuma naki ya fita daban?
Yes, of course, haka nake yi, haka nake yi. Za a maka customization. In ashobi ne na kamu, wasu suna yin bridal shower, kamu, fansa dinner guda huɗu. To paper bag ɗin zai zama size ɗin daban. Grade by grade ne. Idan kana son box, za a sa maka a box. Idan kana son paper bag, za a sa maka a paper bag. Kuɗinsu daban-daban. So sai a yi babban paper bag, za a ɗan yi customization, a rubuta sunan bridesmaids wanda dai in kin gani, wow, you be impressed haka. A ɗan yi write up da sunanka haka, a yi packaging dai just to make unworthy things to be worthy ne kawai. Haka ne. A kai maka, haka ake yi gaskiya.
Masha Allah, to bari mu je hutu rabin lokaci. Masu kallon mu, za mu je hutu rabin lokaci a cikin shirin namu, idan muka dawo kuma za mu ci gaba, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗin naku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda muke tare da wato Hajiya Hauwa, wacce aka fi sani da Ashobi by Hauwa. To Hajiya Hauwa, a yanzu kina da aure, ya kike daidaita lokutanki da kuma lokutan sana'anki da kuma na gidanki gaba ɗaya?
Haka dai nake coping because aure na ma bai wani jima sosai ba. Last year December ne na yi aure. Yanzu is just 3 to 4 months haka. So haka nake coping. There is time for abun gida, there is time for miji, and there is time for business. Kuma kin ga online business ne will not take much of your time. Kawai in kana zaune, just kaman chat ne, idan kana zaune, for you to use the time kana chatting, you use the time kai post, kin gane, kai posting new abubuwa. Komai akwai lokacin shi. Ina tafiyar da komai accordingly. Idan mijina yana gida, na san time ɗin da zan yi update, na san time ɗin da I will use my phone for my business. Idan baya nan, yes, I will do that. Idan ya dawo, na san lokacin da, yes, this one lokacin abinci ne. Waya na ma baya kusa da ni mostly, zaki ga na sa caji ko kuma yana ɗaki, sai na gama aikin da nake da I will come and check on my phone, notifications and everything. Haka nake komai tsari by tsari.
Masha Allahu. To a yanzu da wato kika samu asalin kamfani da suke kawo miki kaya, ke kike magana da su? Kuma akwai wani yare, kin san akwai ƙalubalen da za ka gani, maybe hala baka jin yaren su ko wani abu. Ya kuke sana'an tare da su?
Da yake most of the textile companies ɗin na arewa ne.
Masha
So kin san kuma kowa dai zai ji Hausa.
Eh, haka ne.
So haka ne dai za a yi, zan yi magana da su. Mostly za ga kowane company ina da mutane uku, huɗu wanda sun san ni, na saba da su. Kawai ana kawo kaya, za su ce min, "Okay, ga waɗannan already akwai ashobi range." Ce okay, to ga waɗannan an kawo, su tura mun, okay, I will select any pieces da nake so in siya. In kuma zan sayi kaya ne from foreign countries, China, su kuma English. Kisa English ya zama official language, kowa ma kawai yana ji. I will type them with English, ina son kaza, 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 kaza. English su min invoice, in yi payment, samun kayana a jirgi. In ya zo warehouse, in je in yi payment in karɓa. Ba wani problem.
Masha Allah. Shin a yanzu kina ganin shawarar da kika yanke na wannan sana'an ya yi miki daidai, kina jin daɗin shi, ko kuma gaba za ki iya tunanin ki canja shi?
No. Yes, of course. I like my business. Ina son business ɗina sosai because it gives me joy in zauna in yi packaging na kaya. Sai in ga na yi transforming kaya. Ai dai dudu atamfa ne. Kowa dai ya san atamfa ne.
Haka ne.
Regular abu ne, amma zan zauna in yi packaging ɗin shi har ni ma ya zama eh ya min kyau. So I really like my business. Ba ni da wani aspect dai da zan ce ko zan canza business. Sai dai kawai business ɗina, I just want to grow it, ya zama something very big. Ya zama yana da company on its own. That's it.
Masha Allah, Allah ya tabbatar. Babu kuma wani sana'a da kike a gefe?
Kai.
Ko aiki?
Gaskiya dai ban fara aiki ba. Ni graduate ne tukuna, ban fara aiki ba. Wannan business ɗin dai shine nake yi for now.
Masha Allah. To nan da wasu shekaru ya kike ganin sana'ar naki zai kai? Wani irin matsayi kike tunanin sana'ar naki zai cimma?
Gaskiya na ba wa business ɗina ma nan da good 9 years.
Gaba ɗaya
Gaskiya, wato. Because me, I'm not in rush.
Masha Allah.
Na ba shi ma nan da good 9 years.
Ya kike tunanin zai kasance?
It will be very big. It will be nationwide.
To Allah ya tabbatar miki da wannan. Me ya fi burge ki a sana'ar naki?
Gaskiya abin da ya fi burge ni a cikin business ɗina shine packaging. I love in zauna in yi packaging na kaya, a ɗan yi customization ɗin nan, a sa sticker, a ɗan mammanna ɗin nan da write up. Sai kiga ko bridesmaids suka gani su ce, "Wow, this is so beautiful." Ko ni ma da nake sai in ce, "Kai, wannan ya min kyau." This is my best part. Ina son packaging sosai.
Masha Allah. To a gurguje, wane irin shawara kike tunani zaki ba wa amare wajen wato sayan kaya? Shin kin ga yanzu irin matsala da ake samu a biki, saura kwana 4 zaka kira ka ce a maka abu, wani irin shawara dai zaki ba su wanda ya kamata su shirya ma bikinsu sosai sosai kafin lokacin?
Eh to, gaskiya kowace bride ya kamata a ce tana planning everything ahead the date. Ya kamata a ce idan aurenka is coming, like in the next 3 months, ka fara planning da kanka ma tukunna. Okay, I will buy fabric, what of this? I will buy fabric, what of takalmi? Because abu ne is not easy. A rana ɗaya baka isa ka ce ka yi duka waɗannan abubuwan ba. It will take you a good 2 weeks haka kamun ka gama. Wata rana yana fi haka ma. So ya kamata mutum ya fara planning ahead wedding. In ma fabric kake so ka siya, mostly yanzu tunda order ake yi daga China, foreign countries dai, Ethiopia, waye waye ɗin nan, Korea. To sai ki ga ana, za ka yi ma mutum magana tun da wuri, 2 weeks or 3 weeks like this, at least ka bashi good 2 weeks dai.
Haka ne.
Because delivery it will, yana taking almost 10 to 14 days haka. So sabida ya maka order fabric ɗinka ya dawo in time, ka bayar wa tela ya ɗinka maka ba tare da wani problem ba. It's good to be planning ahead time. Gaskiya yana da kyau sosai.
Haka ne, to kuma ba kya ganin a irin wannan yanayin kuma amarya ba za ta yi tunanin za a zo a daina yayin kayanta ba?
Gaskiya to shi yasa kin ga most of the luxury fabric, in dai luxury ta siya, luxury fabrics, gaskiya fabric nasu na can, it's hardly ki ga abu ya zama outdated da wuri. Yana taking maybe 1 year, 2 years kamin ki ga abu ya zama outdated. Gaskiya baya saurin wannan da wuri. Yana iya kaiwa 1 year. To kin ga dai ba zai kai 1 year ba dai. In 3 months to your wedding ya kamata ka fara planning kaɗan, kin ga ba zai zama outdated ba. It's almost to the time.
Haka ne, da fatan dai ana ba wa amare irin wannan shawara.
Gaskiya friends ɗina haka nake gaya musu. Duk wanda aka kawo gurin na ce, "Okay to, ko ba ni zan miki fabric ba, you better start planning." Saboda ni na yi aure, ni as a vendor ma na ga abubuwan da na yi going through. Na yi planning ahead time, amma still na sha wahala sometimes gaskiya. Wasu lokutan abubuwa sun bani headache, ce to, gwanda ki fara planning da wuri. The earlier the better, gaskiya.
Masha Allah. Kina tunanin buɗe shago ko kuma kawai kin fi so ki ta abinki a gida?
Eh, gaskiya ina son online business ɗin nan sosai. I really like it. Ina jin daɗin shi because it's stressless da a ce ka buɗe shago. Amma dai shagon yana da kyau. Ina da burin buɗe shago, amma still a hakan ma business ɗina ina son shi a haka saboda babu stress sosai. You can cope, zaki iya coping koma da aiki da aikin gida da komai ma, it will not disturb any of your activities. So amma still dai ina hoping wata rana ni ma zan buɗe babban brand.
To Allah ya sa. A ƙarshe kuma wani shawara to zaki ba wa wato mata wajen inganta kansu akan sana'a, musamman ma ga waɗanda har yanzu ba su san ina suka dosa ba?
Eh, gaskiya as a lady, as a woman, ba wai sai matan aure ba kawai. Lady ma, budurwa ko? Sorry, Hausan sai a hankali. So ya kamata kawai ka tashi ka nemi abin da za ka riƙe kanka da kanka, to be honest. Maganan wai ka zauna ka jira, a'a, ko a gidan kuma sai an baka, a'a, sai ka jira mamanka ta yi maka wani abu, babanka ya yi. Yes, of course za su yi maka, but you need to be responsible for your own needs.
Sosai.
Ya kamata a ce there are some little things da parts ɗin da yau, ehen, ko da a ce mamana ba ta nan ta yi tafiya ko babana, I can handle this.
Haka ne.
Kana da ƙanne, I can handle this.
Sosai.
You don't need to be always ka kwanta kana jira, a'a, sai wani ya baka, sai wance ta baka. Gaskiya ba abu ne mai kyau. Gaba ɗaya me, I like spending my money. Wallahi kuɗi ko idan nawa ne ko daɗin kashe su nake ji.
Sosai ma ai.
Because yau idan zan fita da kati na, ATM card ɗina, I'll go to any shop, any store da nake so. I'll choose duk abin da nake so da ra'ayina yake so. Ba tare da wani fargaba ba, ba tare da wani tunani ko shakka ba, in cire card ɗina in biya.
Ko kin kira waya.
It's giving me joy.
Masha Allah.
Ina jin daɗi, yana boosting na kaina. Kin gane? Yana ƙara bani confidence. I love spending my money gaskiya. So ya kamata kowa ya zama na responsible for their own lives. Abun yana da kyau. Yaran ka ma da suke tashi, they will learn from it.
Sosai.
Gaskiya ka zauna kana jiran mutum ya maka, mutuwan zuciya ne, to be honest. Ni gaskiya ina son kashe kuɗina. Na fi son kashe kuɗina akan kuɗin kowaye.
Masha Allah. To da fatan dai matan gida kun ji shawaran da Hajiya Hauwa ta bayar. To me kuma zaki, akwai wani saƙon da zaki iya gaya musu?
Kowa dai ya tashi ya nemi sana'a. Ba babba ba yaro, ba 'yan mata ba matan aure, gaskiya dai kowa ya nemi sana'a, yana da kyau sosai. Business is very, very good.
Haka ne kan. To wani waƙa kike so kuma a sawa masu kallon mu don ki nishaɗantar da su a cikin shirin naki?
Kowanne ma.
A'a, ki zaɓa dai, ga waƙoƙi nan kala-kala, ko kuma ba kya jin waƙan Hausa?
Gaskiya to ban san sunansu ba ne. Ina ji amma sunayensu ne gaskiya ban
Ba kya riƙewa. Ba ki da ra'ayi akan su kenan, shi sa ba kya riƙe sunayensu.
Gaskiya ni waƙa ma gaba ɗaya. Ina dai ji, ina gani, ina ji a TikTok, Instagram, amma dai application na waƙa ma bani da shi a wayana.
Masha Allah, ke ustaziya ce kenan.
Babu. Kin san kowa yana da aspect side nashi.
Sosai ma kam. To bari dai mu nishaɗantar da ku da wato waƙoƙin da muke da su, masu kallon mu, a nishaɗantu lafiya. To masu kallon mu, duka duka dai a nan muka kawo muku ƙarshen shirin namu na wannan makon. A madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuma baƙuwar tamu ta yau, da ni mai gabatarwa nake cewa ku huta lafiya.